Professor in ya zo sai ya
Wane?
Ba shan ba guri ka tashi ba guri.
Darakta, ai ban ba hango ka ba. Professor, assalamu alaikum. Na gajiya.
وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, a cikin wannan wata na azumi ta shekara ta 1436, Allah ya kawo mu wannan rana wacce za mu soma waɗannan laccoci da muke yi duk Asabar da Lahadi a tsawon wannan wata kamar yadda aka saba. Mu ta farko, babban malaminmu Dr. Umar Sani Fage shine zai gabatar da ita, kuma babban malaminmu Professor Ibrahim Ahmad Aliyu shine zai shugabanci wannan zama ɗin. Kafin ci gaba da gabatar da, kawai ce kafin miƙa ci gaban magana ga shugaban zama, za mu ne roƙi shi barista ya buɗe mana wannan zama da addu'a da neman albarkan da ke cikin wannan zama. Muna fata Allah ya agaza mana. Barista, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Mai salati 10 ga Annabi. Bi Fatiha mai Ayatul Kursi. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله.
Saboda haka muna neman alfarman Profesa ya ci ya rungumi ci gaba da kula da wannan zama har zuwa ƙarshen gabatarwa mai gabatarwa. Muna fata Allah ya mashi jagora, ya mana jagora gaba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ya ‘yan uwana jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina mika godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar taruwa a wannan guri domin wannan ibada, domin ba ibada ta tafi sauraron ilimi, babu, don ba abin da ya fi ilimi a musulunci. Shi yasa farkon wahayi a musulunci akan ilimi ne, ba akan sallah ko akan zakka ba.
Dan da sallah da azumi da zakka da sauran ayyukan ibada da bin ƙa'idojin shari'a ba za su yi ba sai da ilimi. To hanyoyin ilimi suna da dama. Ɗaya daga ciki ita ce irin wannan taruwa da muka yi a nan gurin. Kuma na tabbatar kafin a tashi a wannan guri, insha Allahu, irin ilimin da za a kwasa ba kaɗan ba ne. Waɗansu ma ba za ka same su a littafi ba, don ba za ka iya karatun da zai kai ka karanta littafin da mai gabatarwan ma ya karanta ba. To amfanin irin sauraron irin waɗannan lakcocin kenan. Allah ya ba shi ikon wato isar da wannan saƙo, domin koyi da halayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce rayuwar musulunci ma gaba ɗaya. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ko wanda yake ƙaunar gamuwa da Allah ya samu kyakkyawan sakamako a lahira, to ba abin da yake ba shi da zaɓi sai koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai mutum ya yi ma ma'aiki da'a sannan zai zama ya yi ma Allah da'a. Mana ata'a rasul faqad ata Allah. So saboda haka magana akan wannan maudu'i ba ƙaramin mahimmanci gare ta ba, musamman a wannan wata mai albarka, watan da idan an karanta wato Alƙur'ani za a ga cewa wato ba ƙaramin daraja gare shi ba, saboda an saukar da littafin da ya fi kowane littafi, an saukar da shari'ar da ta fi kowace shari'a a cikin wannan wata, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, har zuwa ƙarshen aya, a cikin wannan watan aka saukar da shi. To saboda haka a magana a cikin wannan wata game da koyi da halayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan maudu'i ne gagarumi ƙwarai da gaske wanda muke buƙatar shi a wannan lokacin, musamman muna buƙatar canji. Kowa yana son canji. A canji a musulunci ba yiwuwa sai mun canja kawunanmu. Ka'idar Allah kenan. Ba wai za mu zauna wani ba ne ya mana canji. Mu muka canja muka lalace, al'amarinmu ya lalace, Allah ya janye ni'imarsa ya ba mu da ni'ima, ba kuma zai canja ba kamar yadda ya faɗa. Dama ka'ida ce ta Allah. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A cikin Suratul Anfal sai da ya gama bayanin halakar da manyan kangararru, ya faɗi kuma dalilin da ya sa haka sun lalace, shi yasa ya janye ni'imarsa ya ba su da ni'ima. Kuma har yau a cikin Suratul Ra'ad ya sake gaya mana in muka shiga cikin irin wannan, Allah ba zai canja ba sai mun canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu wata hanya ta canji illa ka san me ma'aiki yake kai, me ya rayu a kai, domin rayuwar ma'aiki ba komai ba ne illa Alqur'ani, kamar yadda Aisha da aka tambaye ta yadda annabi yake, me ɗabi'unsa, ta ce kana khuluquhul Qur'an. To saboda haka ya kamata a saurara da kyau. Wannan lacca da za a yi, watakila in ka ji ta za ka shekara baka samu ilimi kamar wannan ba. Mu kuma fatanmu da roƙon Allah shine ba wai mu saurari wannan abu a matsayin labari mu ji daɗi ba, mu kabbara mu tashi shikenan ya bi ta bayan kunnenmu kamar yadda muka saba. Ba haka ba ne. Kar mu yadda wannan abu ya bi iska. Duk abin da muka ji nan ma'aiki yana yi a watan Ramadan, halin ma'aiki a Ramadan fa shine halin shi ma a sauran lokatai. Kuma haka muke so idan mutum haka musulunci yake son shi, idan wato abin da ka koya a Ramadan ka tafi da shi ka ɗabbaƙa ka aiwatar gaba ɗayan watanni 11 kuma da za su zo nan gaba. Allah ya ba mu ikon yin haka. Allah ya ba mu ikon sauraro da mai da hankali tare da kyautata niyyar cewa mun saurara ne domin mai aiki da abin da muka ji, ba ya zama matsayin ba da labari ba. Allah ya taimaka ma malamin wajen gabatar da wannan gagarumar wato lakca a wannan game da wannan gagarumin maudu'i. Allah ya mishi jagora. Allah ya ba mu ikon sauraro da kyau. Allah ya
Ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wannan batu na koyi da halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan, na fahimci an tsara shi ne kamar yadda masu balaga suke cale kulle makamin makalun, wato mahalli lokaci ne da ya dace a magana abin da ya wato a magana akan abin da ya dace da lokacin. Kar ga abin da muke ciki mu tafi mai wani guri. To don haka koyi da halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan, kafin wannan ina so ne mana shimfiɗa a kan rukunan musulunci guda biyar, wanda a cikinsu azumin yake, Ramadan ɗin yake, da kuma Annabi alaihi ya wa'yansu halaye da ya kamata mai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukin sarki ya gina musulunci akan shika-shikai guda biyar ne. Abu na farko shine kalmatar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah zama. Sannan na biyu sallah, azumi, zakka, haji. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne harsashi. Duk abin da ake so a zama a ƙarƙashinsu za a iya zama. In muminanci ake so sai wannan ya zauna, in ihsani ake so sai wannan ya zauna. To su waɗannan rukunai guda biyar zan ɗau huɗu. Ɗaya ita ce